Ba zai yiwu wakilan da a gare ku ba ba su iya zama cikin ku ba. Duk wanda bai faɗi haka ba, munafikin Allah ne.
A daidai lokacin da babban zaɓe na shekara ta 2027 yake daɗa karatuwa, jiga-jiga a ɓangarori daban-daban na jam'iyya kama da mai mulki da kuma jam'iyyun adawa na ci gaba da tattaunawa da magoya bayansu domin ganin cewa an samu an fi matsaya, musamman ma abin da ya shafi tsayar da 'yan takara waɗanda za su samu cikakken goyon baya ga al'umma. Wannan ne ya sa ɗaya daga cikin shugabanni kuma jagorori na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, kuma tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, wato Honorable Shamsuddin Faruk, ya gudanar da wata ganawa domin ya bayyana matsayarsa dangane da abin da ya shafi tunkarar zaɓe na shekara ta 2027. Ya ce ya kira wannan taron ne domin ya warware zare da abawa, ganin yadda aka ga takardar da ya yi murabus daga mukaminsa kuma yake fatar tsayawa takara a zaɓe na shekara ta 2027. Shi menene ma ya jawo hankalinsa domin ganin cewa ya yi murabus ɗin kuma ya ƙara shiga gadan-gadan a lokacin zaɓe? Har yanzu wannan magana tana nan ta tsayawa fafata da shi zaɓen shekara na 2027 ko kuma akasin hakan. Wannan taron dai ya gudana inda al'umma da suka halarci wannan su ma suka bayyana ra'ayoyinsu mabambanta tare da yin kira dangane da yadda al'amura suke ganin cewa idan aka bi su to lalle fa haƙa za ta cimma ruwa, musamman ma abin da ya shafi samun nasarar jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo. Jim kaɗan bayan buɗe wannan taro da addu'a, Honorable Shamsuddin ya gabatar da makasudi da kuma dalilin da ya sa ya kira wannan taron.
Ina yi muku godiya bisa ga wannan karamcin da kuka zo do gidana yau. Abinda kowa ya sani ne, wanda ya zo nan ɗan takara ne na Member State House of Assembly, Ribadu, tare da mutanen shi. So Ribadu, in za ka tuna, ka zo gidana ka same ni, ka roƙe ni alhorma, kuma ni ba ku shawarwari, kuma ni ce muku in lokaci ya yi zan kira ku in haɗa muku matsayata. To an ce kyawun alƙawali cikawa. Akwai ɗan uwanka tare da ni, Abba Tanimu. Kullum muna magana, ina gaya ma Abba ba zan manta da alƙawalin da ni yi ba, kuma ba zan watsa muku ƙasa ba. Duk wuri ɗaya muke, ‘yan Kalgo Local Government muke. So kahi in ce komi, sati 3 da suka wuce na rubuta takarda na ce zan yi takara, na aje mukamin da nake da. Kuma mutane da yawa sun ga takardata, amma ana ta tambaya ta me zan takara. Abu biyu ne: wasu suna ganin member House of Reps zan takara, wasu suna ganin a'a, ɗan majalisa zan dawo in yi takara. To ɗan uwanka na faɗa mishi, ni ce mishi ran da duk ni kai abun da a haƙƙin Ribadu zan tsaya in gaya mishi. Mutane na tunanin Ribadu ƙila wasu sun ka turo shi, ni dai gani Shamsu, wanda Ribadu ya zo wurin kowa domin alhorma haka ya zo wurina. Wallahi tallahi har yau ban da lambar Ribadu. Matashi ne, yana da haƙƙi kuma yana iyawa. So babban dalilin da yasa nake so in cika alƙawalin da na yi, na gaya muku cewa in lokaci ya yi zan sanar da ku me matsayata. Na farko dai takara na hito in yi, na yi resigning, ina da niyyar takarar member House of Rep. Sannan kun sani siyasa na son abokin tahiya. Ba zan goge ba, ba za ka, in dai aka yi magana siyasa ta Shamsu Kalgo, ba za ka goge Ibrahim Bagudu ciki ba. Ita gaskiya ɗaya ce.
Shekaran jiya a yi taro, na ji yayanmu Sanata Abubakar Atiku Bagudu ya ce shege ɗaya ke manta mahwari. To ban zama cikin shaggun nan da yadda Ubangiji. Wallahi har ga Allah, takara ni hito ta member House of Rep, amma ɗan madami Ibrahim Bagudu ya ban shawara bisa ga wasu abubuwa da ba sai na yi bayanin su ba. Ba zan so alaƙar mu ta samu matsala ba. Ko na yi takara ba za ta samu matsala ba, amma dai babu daɗi, babu maganar takara ta ba zan yi ba. Amma ba kuma wai na yi ne don in jawo mana ba, a'a, na yi ne saboda zama na tare da shi. Ba wai wai na yi ni Shamsu na ce a'a ga wanda zan goyon ba, a babu shi. Bisa ga zaman da muke na amana da mutuntawa, da lokacin da nake buƙatar taimako ya yi min, ba zan manta wannan abun ba. I made this sacrifice, ba zan yi ba. Na biyu, masu ganin Shamsu zai yi takarar State Assembly, ni Shamsu ba zan yi takarar State Assembly ba. Ko Shamsu ya yi takara ko bai yi ba, akwai 'yan takarar da sun mahi Shamsu cancanta. With this, na yi muku alkawali cewa ni Shamsu ba zan yi takara ba. Kuma maganar da na yi da ku ta cewa in lokaci ya yi matsayata ga matsayata. Amma abin da nika so in yi muku bayani, mutanen ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, ku sani, mu je mu zauna mu ba kanmu shawara. Duk Kebbi State babu local government inda a irin Kalgo. Abin da nake nuhi, duk haƙƙin da ya kamata mai girma gwamnan jihar Kebbi ya bamu, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da iyalin shi sun bamu shi, amma mun yi sake da shi. Abin da nake nuhi mun yi sake da shi, ba zai yiwu wakilan da a gare ku ba ba su iya zama cikin ku ba. Duk wanda bai waɗi haka ba mai nahikin Allah ne. Kamar ka je tasha ce ka nemi ciyaman na union, ka dawo ka ce kai ba ɗan tasha ake ba, baka zama cikin 'yan tasha, ba dalili ba ne. Yau Kalgo Local Government, kun sani, na sani, transformer na lalace cikin Kalgo wata 7, babu wanda ya 8, babu wanda ya gyara ta, babu wanda ya kula shi gyara ta. Duk kuɗin ga nawa ne? Haka mun kai ta wahala uwayenmu cikin zahi. Ba don alfahari ba, kowa ya sani ni tsaye aka ce aka gyara transformer. Ba zai yi kuna shugabanci ba abu ya tashi cikin gari wadda kai da kai wai kun ka haɗa, kai ma mai shugabancin al'umma, wai kai ma ga naka gudunmuwa, kai da ya kamata ka shiga gaba a yi. To ku sani Kalgo muna cikin wannan matsalar. Ku bar ganin lehin wani ni ina jin ana ta maganganu mai girma gwamna bai shigo garin Kalgo ba. Mai girma gwamna, shugabannin da aka gare ku sun tsaya sun haɗa kanku sun kawo shi. Haka zai ɗaya zai to cikin garin Kalgo. Muna ta jin ana wayannan surutai, mun sani. So magana gaskiya, ku matasa ku sani. Sannan ina kira ga gwamnati, wallahi matasan nan da ni gani na su adda Kalgo da yawan su ga su lokacin da mun kai zaɓe ga kunan ku mun ka iza mun ka ce ana ta rigima da ku. Mun sani ga Alu Eji nan buge mai mota an kai zaɓen da an kai, gashi nan akwai wanda ya taimake shi. Akwai babanmu ɗan Buga Giant, inconclusive ɗin da an kai, kun manci bala'in da ya shiga. Iya ne kamar su yi kuka ana batun buge mai gida. Ku faɗa min da ya kalle wani ɗan siyasa ya ɗauki nauyin lalura ce. So yau in za ku tsaya ku ba kanku shawara, mutanen garin Kalgo, ba ku ba har 'yan takara saura, ku zo ku haɗa kanku, ku ba kanku shawara, ku ɗauki na cikinku. Ko bai ji maganar Muntari ba, yana jin maganar Shehu Bala. Ko bai ji wanga, ko bai taimaka ma ko bai taimaka ma gidansu. In za mu tsaya mu yi ba kanmu shawara, mu ba kanmu. In ba mu yi kuma, wallahi mu za mu wahala. Wannan Ribadu da ya hito takara, bayan shi na san akwai ɗan unguwanmu Kabiru. Ina kira ku je ku haɗa kanku Ribadu, ku tsaya a tuhu matsayar ku ɗaya. Wallahi mu muna tare da ku.
Saboda mu mun yi alƙawali, duk wanda zai tahowa wanda ya san bai iya lalurar jama'a ya bar musu abinsu. Amma ba zai yi a baka haƙƙin jama'a ba ka ce baka zama cikin su. Duk Kebbi State Kalgo ɗaya haka. Sannan na hito na yi wata magana kwanaki, na ce Kalgo ta buɗe, har yanzu ina nan da maganan nan. Don ban san gyaran da an kai ba. Ba zai yi mutane ku zo kuna jagorancin mutane ba, kowa ya wace ya ba su wuri. Ba zan so in kama sunaye ba. Na san kamar Alhaji Umaru na Mashaya ana magana shi komi bigi. Me laihin na Mashaya? Ya tsaya ya yi mutanen garin su. Ne wani ya to ya nemi complain an ci amana su ne. Mu mun ka wahala mun ka yi APC amma an kwashi kaya an ka kai Digi. Ni ce ba ku da shugabanni. Ban ga laihin shi ba. Ku samu gidansu ya kai. Wanga abu ɗaya ya zama wa'azi gare mu. Mu mun ka wahala, mun sani mu shi abin da yasa ba mu shuru, muna da haƙƙi da gwamnatin ga. Sannan ni Shamsu Faruku Kalgo, duk Kalgo Local Government na hi kowa haƙƙi, saboda ni ni jagoranci wannan zaɓe aka Kalgo Local Government, Dr. Nasiru Idris ya ci zaɓe. Ko kan ba babu, kuma kan wagga magana ba zan manta ta ba, kuma ba zan ba faɗin ta ba. Don da yau ba a samu nasara ba, ban da bakin yin magana. So ina son ku sani, mu ba kanmu shawara. Wagga lalura ba ta Ribadu ta ba, taka ta. Ko Ribadu maganar banza zai ma, zaɓe shi. In bai daidai ba, jibi ku hidda shi. Amma magana wani bai da kuɗi, duk kuɗin me? In kuka ce ku ɗan majalisar jiha, kuɗin mi zai iya baku? Amma ya wakilce ku. Ga matsaloli na minor minor matsaloli. Yau honho ya lalace cikin garin Kalgo, sai an wahala kahin a gyara. So bisa ga haka, ka in cika ku da wani dogon surutu, ina yi muku fata alheri. Sannan ni duk abin da kuka tashi matasan Kalgo, wallahi ina tare da ku 100%. Sannan ku faɗa ma 'yan uwanku matasa gaskiya na Kalgo gari da ƙauye, ku tashi ku ansan ma kanku haƙƙinku. Haƙƙinku ne, kun yi gwamnati kuma kuna cikin tallar gwamnati. Ga kunan da yawanku, kullum cikin tallar gwamnati ga kuke. Yau Kalgo an samu matsala, muna da yara masu hazaƙa da in sun yi magana da Hausa da Turanci ka san ai ma'ana. Mun ga ɓannar da annan suna yi, sun fara sukar junansu, ba mu so a yi haka. Ba ka ɗaukar yuƙa ka soka ma cikinka. Kamar wadda ka faruwa jiha, abin da ka faruwa jiha ba mu jin daɗin shi. Kowa ya san tare da Sanata Abubakar Atiku Bagudu muke. Kuma mun so ya yi takarar sanata, Allah bai yi ba. Kuma mun yarda da abin da Allah ya yi. Wanda an kawo kuma ba mu jin daɗin mutanen da annan ana ta soke-soke, saboda faɗuwa zaɓe ba ta da daɗi. Kuma ka Allah shi gwada muna ita. Don haka muna ƙara kira da mai girma gwamna, matsalolin nan da ke faruwa tsakani nai magoya bayan shi, ya kira su ya sasanta su. Duk ƙarƙashi ne suka ci. Su duka ƙarƙashi ne suka ci. Babu wanda zai ja ma layi ya ce ya tsallaka. Don haka mai girma gwamna ya kira mutanen nan ya tsaye da su. Fati in aka ci gaba da internal crisis, wallahi za mu samu matsala. Faɗuwa zaɓe ba ta da daɗi. Ina fata Allah shi ba mu nasara. Mai girma gwamna, ƙoƙarin da kake a jihar Kebbi muna godiya, kuma duk abubuwan da ake yi na alheri muna ƙara bara ka a manta da garinmu Kalgo Local Government. Duk unguwanmu, duk inda ka tashi, ka te ko ina ka dawo, an ka tashi zaɓe kowa garin su yayi. To ba abin da za mu ce ma mutanen garin Kalgo bayan mu yi musu godiya. Mutanen garin Kalgo ba su taɓa cin zarafi na ba duk ran da ni ɗauko siyasa. Na tabbatar da ko gobe ko da roƙe-roƙe na Kalgo, in Allah ya yarda ba mu jin kunya. Saboda tare da su muke, ba mu taɓa gudun kowa ba. Lalura in ta tashi, wadda muka iya zuwa muna zuwa, wadda muka iya ba da abinmu muna da ba da abinmu. Allah Ubangiji shi tabbatar muna da alheri, kuma Allah shi ba ku nasara. Duk abin da za ku yi, ku tsaya ku yi abin da doka ta ce. Kar ku ci zarafin wani saboda neman abin da kuna neman wata kujera. A tsaya a nemi mutane wanda ya kamata. Allah Ubangiji shi tabbatar muna alheri. Ina yi ma kowa godiya. Allah shi saka ma kowa da alheri. Na gode ƙwarai. Assalamu alaikum.
Menene kake nufi da Kalgo ta buɗe?
Malam Yazidu, abinda nake nufi, ai ka ji bayanin da na yi. Muna da Kalgo ta buɗe ko shugabanni babu ruwan kowa da kowa. Kamar ka zo ne ka buɗe wuri ka ba mutane shugabanci. Yanzu kamar coach ne na ƙwallo, ka ba shi team, akwai coach, akwai team manager, akwai mi. Sun hisa batun team ɗin nan, mi kaka tunanin team ɗin nan yayi? To haka ke faruwa Kalgo. Ko ba haka bane? Haka ke faruwa Kalgo. Shine ba wani abu ba. Duk haƙƙin da ya kamata a bamu, mai girma gwamna ya bamu. Mu ta rage mu tsaya mu yi abin da ya kamata tsakaninmu, ba mu yi ba. So kaga ba zai yi a ce sai ran da zaka match ba ka ce wai team ɗin nan shi to wai su buga ma final ku ci final. Ta yaya zaka cin final? Babu training, babu haɗin kai. Bata buɗe ba. Ka ba kanka ansa to.
Daga bisani ɗaya bayan ɗaya wasu daga cikin waɗanda suka halarci taron su ma suka bayyana da suke kallo da kuma fatar da suke da ita a lokacin tsayar da 'yan takara da ke tafe a cikin jam'iyyar APC. Haka zalika wasu sun bayyana ra'ayin da suke da shi na ganin cewa fa gwamna Dr. Nasiru Idris tashi tsaye wajen ganin cewa baraka da za ta iya kunnu kai ba ta yi lahani ba wajen samun nasarar zaɓe, musamman ma wato samun nasarar jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo. Suka bayyana cewa ko shakka babu Honorable Shamsu ya yi iya ƙoƙarinsa lokacin zaɓen da ya gabata, saboda haka akwai buƙatar ganin cewa ire-irensu an zaƙwalo su kuma an ba su dama domin ganin cewa an ɗinke duk wata ɓaraka da za ta iya tasowa a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo.
A sunana Alhaji Aliyu Garba Eji Kalgo. A mu dai tsakani da Allah sanin mu ne ko kuma sanin kowa ne wanda a Kalgo, kamar yadda ya ce shi ya jagoranci zaɓen ƙaura da an ka yi, mu mun san haka ne. Saboda kama zaman injin shike ga mota, mu tayoyi ne muke. Babu lokacin da ya ba mu dama muka tsaya ga tafiyar da an kai ta siyasar da an kai da kowane irin mataki na ganin an samu nasara ya aza mu, ko da ko za mu samu matsala a wannan ɓangare, ya je yi tsaye tsayin daka kuma ya nuna muna baya da tsoro. Kuma mu mun san mun yi aiki mai wahala ƙwarai da gaske a zaɓen da an ka yi an ka cimma nasara. Kuma maganganun da ya yi na cewa an bar mutane baya haka ne, ko kuma baya ta buɗe haka ne. A gahili abin da a bayyane, duk wanda ya wahala kamar irin wahalar da muka yi, to gaskiya an bar mutane haka nan kara zube, babu wani abin alfanun da aka ga cewa an kama su an taimaka musu ganin sun yi siyasa jajirtattina a ƙarƙashin jagoranci ne har aka cimma nasara. So wannan shi an ma'ana baya ta buɗe, saboda an ta yaƙi da kai, an samu ganima kuma an raba an baka kuturun bawa. So
Da kace wai ka kira taro mutum biyu ko uku sun taho. To in dai an ce taro na emir na yadda muka ji cikin rayuwarmu muna son mu samu canji, wallahi in yanzu minti guda ka kira zaka iske da mutum 1000 cikin gidanka. A dalilin da yasa haka, ni ga ni shaidu yake kuma witness yake da sauran waɗanda ba su wasu aminu an siyana. Mun te gidan dan majalisa Birnin Kebbi, wallahi ni ba taɓa sa gida ne, ba taɓa sanin gida ne ba sai ran nan. Mun ka je da alfarma ta neman koke dan majalisa, ana ruwan sama nan kowar gidan wani na nan ko Gumburajo aka ce mai makwaci ne Gumburajo. Sannan mun ka laɓe, mun ka daɗe muna jira ne bai hito ba. Wallahi sai da chairman party ne mazaɓar su ɗan garin su hito, sannan na ya hito. Da ya hito muka yi magana da shi, maganar da muka yi da shi ma bai ma attending ɗinmu ba wanda za mu gamsu da shi ba. So complain na muka kai na gidan ruwa kowa sani wanda an kai WHO sun kai shi ko kuma non governmental organization. Shehu kuma haka na ba. Ni te da wannan complain ya ki sauraron mu. Ni dawo mun ka tai wajen commissioner. Ina Shehu? Da kai mun ka tai da mutum nawa mun ka tai da Shehu mu. Mun ka sallama mu commissioner. Ina ganin mu ta CCTV.
Mu biyan mun ka tafi, mun ka ce domin mu isar da saƙon mu gare ya to ya taimaka mana ga gidan ruwan nan. Kwamishina aiko yaro ya ce muna ba ya da buƙata da ganin jama'a, don haka kowa wace ba shi wuri. Muka ce a'a, Shehu, an yi ko ba haka ba? So don haka muka ce mu ko akwai wanda yake buƙata da ganin jama'a, kai da aiko wanka sai ka faɗa mai. Shirye muke wallahi ya to shiyan mu ya ce yana da buƙata da jama'a don neman alfarma, wallahi ni zan faɗa mai wannan magana. Famfo dai ba na gidana na ba, ba na gidan wangana ba, na jama'a na an kai na sola an ka aza tanki huɗu. Wallahi sola na yanzu haka wannan ya lalace. Aliyu Fulana mun kai kuke gare shi ba mu su masu mun kasa. Allah jama'a ya ba mu 50,000 mun ka sai waya mun ka sa mana amfani, kuma yanzu ya lalace. Sofa yanzu haka wallahi ba mu ruwa da wata 7. Shi yana ana wahala. Bayan haka kiran da yake so in yi na ƙarshe, har tun daga chairman na party na local government har zuwa ƙasa gare su, mu dai ba mu san wani unhani gare mu ba. Saboda mi ni na zauna Jega local government shekara ta 27 na aiki Jega local government. Duk kujerar Jega local government ta faɗi ta director, wallahi su san su su. Amma mu nan shin mu yan boko na abba mu da ba a ba mu kujerun mu da local government, sannan a je a ce kujerun mu da Birnin Kebbi, kujerun mu zai ci suna Birnin Kebbi. Na recent director health ya faɗi, Abu Yarima da DPT, a tashi a kawo mai tsaye ya zama director health an haƙiya. In ya samu ko almajiri ya bara gida ne bai ci abinci gida ne ko ba mu samu ba. So don haka abin da muka so mu a zaɓa mu na wanda ya san mu, ya san koken mu, kuma yana kwana tare mu. Ko ban mu ci amfani da baɗo ba, almajiri ma in ya bara inno ana ɗauka abinci a bashi. Sannan mai girma gwamna, mun san alherin da kai kuma muna ji ko mun gani. Kuma kai da kanka mai girma gwamna kayi magana, shin kana alheri amma kuma alherin ga bai kai ga mutane. Kuma mun sani kana ba kwamishinoni kuɗi, kana ba 'yan majalisu kuɗi, kana ba ciyamomi kuɗi, amma in an taho kai ka kai ko bige sai a baka 2,000 ko 1,500. Ni suka sai ma. To mai girma gwamna, ka sani Kalgo takata duk abin da ka zama duniya Kalgo ka zama. Don wallahi na kawo har chairman na youth ina karanta su ango addu'a mun ka ta zaɓe a Argungu 1993 94 lokacin da yana aiki. So don haka mai girma gwamna, da Allah ka wayo Kalgo ka diba ka gani, ka zaɓo muna wa'annan da sun ka sai an ka samu gida sun kayo su taimaka ma jama'a.
Haka zalika, shi ma ɗaya daga cikin wanda ya tofa albarkacin bakinsa a wurin wannan taron ya bayyana buƙatar da ke akwai na cewa fa yanzu yin siyasar falo ta ƙaura, muddin ana son a samu nasara to fa a tsaya a yi abin da ya dace tun lokaci bai ƙure ba.
Mutanen Kalgo muna da matsalar da ya kasance mafi yawancin shugabanninmu da Allah ya sa lokacin muka zaɓa. To da muka zaɓe su sai suka nuna mana mu iyaka a matsayinmu sun kamaishe mu kamar ƙodagon mangwaro. Yadda suka yi unhwani da mu muka zaɓe su, sai suka yadda mu, sai suka yi gaba, suka samu wasu waɗanda su ne za su zama sitari nasu. To sai ya kasance Allah ya ƙaddari shi Sallama yana nan cikinmu, kuma gwargwado ya san ciwonmu, kuma gwargwado yana ɗan ba mu magani. Don miyan magani yana yi mana, yana ba mu shawarwari da sauran. To akan shawarwarin nan da ake yi, kuma shi kai ne ya samo wannan sila ga shugabanni ne magabata ne. Don haka shi yasa ko da yaushe ake ƙoƙarin mutum ya zamanto ya koyi darasi na gida. Wanda duk ya koyi darasi na gida aƙalla, to babu ran da za a samu gargada ga tahiya ta. Don ko menene zai yi amfani da ci gaba da nasara ga lamuran rayuwa. To a taƙaice munan Kalgo shine muka buƙata, ba wai ƙawa da wani abu ba. Samarinmu suna nan, gwargwado a tallafa musu. In aka tallafa musu, akwai abubuwa nau'uka da yawa waɗanda za a tallafa musu. Dattijai su ma a tallafa musu. Yanayin gari shi ma a tallafa mai. To in ba a yi haka nan ba, kaga zaɓen da aka yi aƙalla bai da wani amfani. To a taƙaice yanzu shine muke ganin cewa wannan bawan Allah Ribadu, muna kyautata zaton cewa in Allah ya so, in Allah ya so ya kai ga gaci, to in Allah ya so Za mu samu bambanci ga tafiya.
To da hakan wannan shiri na musamman ya kammala. Kuma da fatar an ji daɗin da shirin ya kasance, kuma da fatar mahukunta za su tsaya su yi abin da ya dace tun lokaci bai kure ba, musamman a daidai lokacin da ake batun tsayar da 'yan takara a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. Fatar mu dai a tsaya a natsu tun wankin hula bai kaɗai ba. A madadin dukkanin sauran abokanan aiki da kuma da suka bayar da gudunmawarsu domin samun nasarar wannan shiri na musamman, Muhammad Yazid Umar da na gabatar ke cewa na barku lafiya.